Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin aminci. A game da wannan alarming news da ke yaɗuwa cewa Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda ban san babban shehi ne a ɗariƙa ta Tijjaniya, an kama shi sama da kwanaki 100 ana torturing ɗinsa, ba bari an gan shi ba, ba ziyara ko da iyalinsa, ba waya, bal ba ma a kai shi kotu, sai dai a je a tashi ana yaɗa cewa ya mutu. So mu sani cewa wannan abu ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, irin makamantan wannan abubuwa da wanda suka fi sama sun faru a Najeriya. Bayan mutane da ake zuwa ɗaiɗaiku a kama, a ci zarafinsu a gida, a tafi da su, a karɓi kuɗin fansa, hukuma ba ta iya komai, alhalin wanda suke wani abin suna da several social media handles, suna da TikTok, suna abubuwa daban-daban, ba a kama su ba har yau. Yanzu malamai wanda mun san da dama an kashe wasu malaman, wasu an ci zarafinsu fiye da kima. Bai kamata a ce wannan bawan Allah wanda uba ne, malami, jagora a cikin al'ummarsa, yana da ɗalibai da 'ya'ya da jikoki, shehi ne a ɗariƙa ta Tijjaniya, a zo a masa wannan cin zarafi ba tsawon wannan lokacin. Kuma yanzu ana jita-jitan ya mutu, possibly kuma haka ɗin ne, saboda kwanaki ai sarki aka kama, sarkin Gobir guda, aka yi masa abin da aka yi masa har ya mutu a hannun bandits. Yanzu kuma ga hukuma ta zo ta kama malami, tana ci gaba da tsare da shi tsawon kwanaki 100 da wani abu. Wallahi ya kamata mu sani cewa wannan abin, in ba mu tashi mun dakatar da shi ba, in ba mu tashi ba ma mun daina jin cewa ai wannan dan tsagi kaza ba ne, ko abu ya shafi jiha kaza, ko bai shafe ni ba, ko menene, ba mu san abin da zai je da ba, ba mu san abin da zai zo ya game da al'umma ba. Duk sanda muka ga wata barna ba mu tashi collectively mun yaƙi wannan abin ba, wannan abin yana iya zuwa ya game da kowa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu da wani misali mai girma, mai kyau a cikin hadithi da ke cewa mathalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i, ay al muddahin fiha, kamathali qaumin istahamu ala safinatin fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in yatrukuhum wa ma aradu halaku jami'an, amma wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'a. Wannan hadithin ba ya taƙaita ba ne ga iya wanda suka shiga jirgin ruwa kawai. Misali, abin da hadithin yake cewa shine, a misalin waɗanda suke tsayuwa a iyakokin Allah, yi na yi bari na bari, da wanda suke fadawa cikin iyakokin Allah, alwaqi'i fiha ay almuddahini fiha, wanda yake afkawa cikin iyakokin Allah, kamar misalin mutane da suka hau jirgin ruwa, istahamu ala safina, sun hau jirgin ruwa kuma an sami istiham, yani abu biyu ne da labudda min ɗaya daga cikinsu, wannan ko sinan wannan sinan, sai wasu su tafi sama, wasu tafi ƙasa. Idan wanda suke ƙasan nan suna neman ruwa za su tafi sama, sai wanda suke sama su ce wannan, sai na ƙasan su ce, ah, wannan kan mu takura musu ko da yaushe su ba mu ruwa, su ba mu ruwa, me zai hana mu fasa ƙasan jirgin ruwa ya dinga shiga? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in suka bari suka yi wannan, ƙarshe ruwan zai zo ya mamaye su, su su halaka, su ma su halaka. Amma suka kama hannunsu, su za su tsira, su ma za su tsira gaba ɗaya. Ma'ana ba za su yi sinking ba ƙasan jirgin a ƙasar ruwa, ma'ana ba za su yi, me sinking ne alafu, ba za su nutse ba, ba za su nutse ba, ba za su nutse ba a ƙasar ruwan. To wannan duk wata fitina da take tasowa, once aka ce mutum ba zai tashi ya hana ba, zai ce ai ba ya shafe ni ba, to ƙarshe wannan abin yana iya zuwa ya game da kowa da kowa. Yanzu dai muna ganin wannan abin ya fitina al'umma. Muna da wata banzar gwamnati mara hankali, mara da'a, wadda bata ma ta san me yake mata ciwo ba. Tana zuwa duniya, tana ganin yadda duniya ta ci gaba, tana ganin abubuwa daban-daban.
Amma abin takaici, abin da yake ƙona rai, kullum ka rasa, to astaghfirullah, wani baki aka yi ƙasarmu ne ko kuma, to Allah mun tuba. Wani lokacin ka tsaya kai kuka, wani lokacin ka tsaya zuciyarka da mara raɗaɗi. Na kan rasa wannan abin da ake ko a gandun dabbobi ba za a yi shi ba. Amma still ba ma daddara mu ma haka za mu sake zuwa mu zaɓi irin wannan mutanen, mu manta abubuwan da suke mana na zalunci, don watakila ma ba mu san ana zalunta tamu ba, saboda haka muka tashi muka gani mun yi normalizing cewa a to ai haka rayuwa take dama. Wallahi ba haka ba ne, rayuwa na jin daɗi sosai, ba haka al'amura suke tafiya ba. Amma saboda mutane da wahala aka saba aka tashi a cikinta, ba ma a ganin wannan abin da ɗin. Allah ya gyara mana, Allah ya taimaka mana. Amma tsakani da Allah ya kamata wannan abu a tashi against it. In ba haka ba, dama yanzu already al'amura sai a hankali, to muna tsoron gaba mai zai je mai zai dawo. Allah ya amintar da mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah shirye mu, Allah shirye shugabanninmu in masu shirya ne. In ba za su shirya ba, addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta bi su. Ya ce, ya Ubangiji, duk wanda ka ba ma shugabancin al'ummata ya kuntata musu, ya Allah ka kuntata masa. Duk wanda ya ji kansu, ya Allah ka tausaya masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin aminci. A game da wannan alarming news da ke yaɗuwa cewa Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda ban san babban shehi ne a ɗariƙa ta Tijjaniya, an kama shi sama da kwanaki 100 ana torturing ɗinsa, ba bari an gan shi ba, ba ziyara ko da iyalinsa, ba waya, bal ba ma a kai shi kotu, sai dai a je a tashi ana yaɗa cewa ya mutu. So mu sani cewa wannan abu ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, irin makamantan wannan abubuwa da wanda suka fi su ma sun faru a Najeriya. Bayan mutane da ake zuwa ɗaiɗaiku a kama, a ci zarafinsu a gida, a tafi da su, a karɓi kuɗin fansa, hukuma ba ta iya komai, alhalin wanda suke wani abin suna da several social media handles, suna da TikTok, suna abubuwa daban-daban, ba a kama su ba har yau. Yanzu malamai wanda mun san da dama an kashe wasu malaman, wasu an ci zarafinsu fiye da kima. Bai kamata a ce wannan bawan Allah wanda uba ne, malami, jagora a cikin al'ummarsa, yana da ɗalibai da 'ya'ya da jikoki, shehi ne a ɗariƙa ta Tijjaniya, a zo a masa wannan cin zarafi ba tsawon wannan lokacin. Kuma yanzu ana jita-jitan ya mutu, possibly kuma.